Yanzu kenan sau nawa kina yin ciki kenan?
Biyu.
Na farko in kin haihu ne?
A'a.
To ya aka yi da shi?
Ya mutu ne a ciki.
Allura aka miki ko zubar da cikin aka yi?
Ya mutu mun a ciki.
To sai dai mu ce wal iyazu billahi, wallahi iyaye muna da aiki a gabanmu. Yanzu wannan yarinyar da na saka muku nake tambaya ta sau nawa ta yi ciki. Cikin sati 2 ta yi ciki sau biyu. Na farko na cikin sai da ya kai wata 7 a cikin cikin ta ya ruɓe, aka zubar da cikin, aka je aka cire shi. Daga baya kuma ba ta yi sati 2 da zubar da cikin ba, ta je ta ƙara yin wani cikin. Yanzu ma yadda muke magana da ita ciki gare ta. Duk abin da ya kawo rashin kulawanmu na iyaye na barin 'ya'ya da yunwa da barin su da kwaɗayi shi ya kai su shiga wannan halin. Mun kawo muku wannan bidiyon ne mun je da niyyar za mu taimaka mata, muka ji abin yawanci duk inda muka je ita take kai kanta. Menene dalili? Saboda yunwa da ake barinta da ita da sauran wasu buƙatu. Bari mu je ku ji yadda muka zanta da ita.
Wurin yayata aka kai ni. Shine yayata in ta fita ta bar mun girki haka, sai in na gama girkin haka sai in je wurin shi haka. Zuwa biyu dai ina yi ina zuwa wurin shi. Tun farko yanda muka fara haɗuwa tana aike na in kai mata niƙan awara. Sai muke zuwa in na ijiye niƙan kafin a niƙa mun sai in je wurin shi. Shine har ina komowa gida da sati nawa ai aka ce wai kaka yayata take cewa mu je asibiti a auna, a kemis a auna ni. Sai take cewa ai ciki ne nike da shi. Na je na kwaso musu jaraba. In kwashe kayana in bar gidan.
To kamin nan ai ba daga zuwa haka kawai kun haɗu da namiji ba kawai za ku yi wata mu'amala. Akwai wani maganganu kuka yi kamin ma ku ya fara kai ki ɗaki?
Cewa in na samu ciki kar in ma sake in tunkare shi. Wani yaro ne a nan gidanmu, muna hawa saman gidan kifi haka, sai ya ce ai wancan yaron, wancan mutumin ya ce wai ai yana so na. Shi ne haka na muka saba.
Yana zuwa taɗi wurin ki, idan ya zo taɗi wace irin maganganu kuke yi?
Baya zuwa taɗi wurina.
To sau nawa kika je ɗakin nan?
Tun dai daga babban sallah da muka zo muke zuwa haka ɗakin shi.
Kamar kin je ɗakin ya kai sau nawa?
Zai dai kai su ba zan iya ƙirgawa ba tunda dai tunda muka zo nan garin a nan muka yi babban sallah. Shi ya ja ra'ayi.
Eh, to ya aka yi ja ra'ayinki, me ya ce maki?
Cewa ai wai yana so na, shi ne ya ce ai ɗakin shi a nan baya yake in ringa cewa wai zai ban kuɗi in zo mu je.
To da kuka je ya baki kuɗin?
2,000 ya bani. A lokacin a nan unguwarsu akwai wata mata da muke yin adashi. Na je na ranto kuɗinta. Ban maida mata ba, shine har muka saba da shi na fara zuwa ɗakin shi yana ban kuɗi ina zuwa ina biyan ta abinta.
To ya aka yi kika aro kuɗi gurin ta mai adashin, kuma nawa ne kika ranto, kuma ya aka yi kika ce za ki biya ta?
Kuɗi ne na ara, kayan takalmi zan siya ne. Takalmi zan siya sai na ce don Allah ta ɗan ara mun, duk randa na samu zan ba ta.
Dubu nawa?
3,000. Shine na fara zuwa wurin shi. In ya bani kuɗi sai in ringa kawo mata ina cewa ga kuɗinta har na biya ta kuɗinta.
To kusan sau nawa ya baki kuɗin? Nawa nawa yake baki idan kika je?
Kullum 2,000 yake bani.
Bayan ya ci gaba da baki 2,000 ɗin, me kike zuwa kina saya da kuɗi?
Irin dai haka ina da ƙanwa ƴar ƙarama ana ce mata Safiya. In na samu kuɗin haka ina zuwa in sai mata biskit haka a shago. Har mu kashe kuɗin da yaran gidan.
To ya aka yi yayarki ta san kina da ciki?
Na mata bayani ta ƙi bayani, ta ce ba za su ci wurin shi ba. Shi ne ta ce in ɗauka kayana in bar mata gida.
Lokacin ya aka yi aka gano kina da ciki?
A'a, ita ta gane. Mijinta ne ya ce a je kemis, ya ba da kuɗi ya ce a je kemis a duba ni.
To me suka gani suka ce kina da ciki? Kin yi rashin lafiya ne ko laulayi? Ba mu labari.
Ban yi rashin lafiya ba. Haka nan dai ta ce mu je asibiti, mu je kemis a auna ni. Muka je kemis shi ne aka auna ni. Shi ne wata mata a nan layin ta ce ai ina da ciki ne.
To kika ce da ya ci gaba da baki kuɗin, me kika ci gaba da siya?
Kashewa dai haka nake yi.
Kamar da me da me kike siya?
Irin biskit haka, sweet haka.
To amma ɗazu kin ce ya ce idan kika yi ciki ba ruwan shi.
Nake kashe.
Irin me ya faru ya miki wannan magana?
Ni dai haka dai ya ce mun dai da nake shiga ɗakin shi. Saboda baya abun nan, baya son a zo gurin shi ne a tunkare shi, baya son ya rubuta kuɗin shi.
To ke kike zuwa gurin shi kenan?
Eh, haka suke cewa.
Haka yake kuku suke cewa?
Eh.
To amma yanzu daga baya da kika gano kina ciki, kin je kin same shi?
Mm.
Yanzu bai san kina da cikin ba? To yanzu ina iyayenki?
Ni mama ta rasu.
To ina mahaifinki?
Yana nan Daurawa.
To shi amma ya sani? To shi da kika gaya mashi me ya ce?
Cewa shi a daina kiran shi.
To ya aka ya sani?
A ƴan Mando ne suka aka gaya.
To da aka gaya mai sai mene?
Da aka kira shi aka gaya mai ina da ciki, ya ce shi a rabu da shi, a daina mai magana.
To daga nan bayan an koro ki daga can gidan yayanki, ina kika koma da zama?
Nan gidan nan.
A ranar da aka koro ki ne kika zo nan gidan ko kin kwana ke?
A ranar da ta koro ni nan gidan.
Yanzu kina jin wani ciwo a jikinki ko wani abu?
A'a.
Shi kaɗai ne kika yi mu'amala da shi ko kina yi da wasu?
Shi kaɗai ne, shi kaɗai ne a kan unguwa.
A wata unguwa fa?
Shi kaɗai ne dai nake mu'amala da shi a can wurin.
A Mando ɗin?
Eh.
To a wata unguwa fa?
Can ma Badarawa dai haka muna mu'amala da wasu haka.
To su ya kuka yi mu'amala da su a Badarawa, me suke baki ko ya kika yi kika haɗu da su?
Shi wannan tun da safe ne in na baro gidan kakanmu nake zuwa gurin shi. A nan kan layin su babanmu yake.
To ya kai kuka haɗu da shi, me ya ce miki har ya riƙa irin wannan mu'amalar da ke?
In na je wurin wata ƙawata ce a nan layin su babanmu. Ita ce ma har ta haɗa mu da shi har muka saba.
To ya kai ta haɗa ku da shi, me ta ce mishi?
A ita ta san shi ne, ni ban cika sanin shi sosai ba. Nan dai gidansu na kallon gidansu ne har ta san shi. Ni ban san shi ba.
To amma idan yayi nawa yake baki na Badarawa?
3,000.
Eh, kamar shi ke za ki iya lissafa sau nawa yayi irin mu'amalar nan da ke?
Ina dai zuwa dai kullum haka layin su babanmu haka an san kuɗin kati gurin babanmu. Wata ran ma sai a ce ai ya tafi kai yara makaranta. Sai in haƙura in koma gida. Da rana kuma in ya dawo sai in je wurin shi. In ya ban kuɗin abinci sai in wuce gida.
Yanzu kenan sau nawa kina yin ciki kenan?
Biyu.
Na farko in kin haihu ne?
A'a.
To ya aka yi da shi?
Ya mutu ne a ciki.
Allura aka miki ko zubar da cikin aka yi?
Ya mutu mun a ciki.
Ba zuwa awo ba komai ko, amma ƴan uwanki sun san kina da ciki?
Eh.
To ya aka yi ta sani ita ƙanwar mama?
Ne yayata ta Mando ta kira ta ta gaya mata.
To yanzu dai sau biyu kina yin ciki kenan. Wannan bidiyon ya zama izina ga iyaye, musamman masu 'ya'ya mata. Yanzu matan da kansu da buƙatuwa ya kai ma ba namiji kawai ne yake zuwa neman su ba, da kansu suke zuwa suna neman namiji saboda su ci abinci ko su biya buƙatunsu. Yanzu wannan abin da me ya kama ƙananan shekaru, shekarar ta bata wuce 13 zuwa 14, in ma ta yi ƙoƙari 15. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.